Sabon rikici tsakanin Ibrahim Traore da kuma Turawan Yamma. Domin a halin yanzu ya ƙwace license ɗin kamfanonuwan Turawan Yamma da ke Burkina Faso wanda suke haƙan ma'adanan ƙasa. Kuma ya rufe magana su cewa babu wani kaya da za a sake aikawa da Turawan Yamma, ko da ku siye da siyarwa ne. Kai ce muku wannan abin ya faru ne biyo bayan katse alakar Burkina Faso da aka yi da wasu ƙasashen da suke siyan musu da kayayyakin yaƙi ko kuma in ce muku makamai. Shine yake jaddada wa 'yan ƙasarsa cewa to da jimawa Turawan Yamma da suke zaluntar mu, suke ebe mana ma'adanan ƙasa da dai sauransu. Ce wallahi wannan abin ba zai ƙara ci gaba da faruwa. Bar ku ji, akwai translation a ƙasan bidiyon.
Et ces puissances exploitent des minerais au Burkina Faso. Je le dis ici haut et fort et solennellement. Ça va s'arrêter. Nous allons retirer des permis d'exploitation. Nous n'allons pas permettre cela.
Daga ce muku ma ya rufe magana sa da cewa ana sayan musu da kayayyaki, amma su nasu an yi blocking ɗinsa, ba dama su je sai da nasu. Takaice muku ya rufe magana sa da cewa ku ba za ku lalata mana hanyoyin samun arzikin mu na ƙasar mu ba Burkina Faso. Ma'ana kuna ebe mana kayayyakin ma'adanan ƙasar mu, ku je ku haɗa wani abun kuma ku sayar mana. Saboda haka fakat wannan abun ba zai ci gaba da faruwa ba. Inda a take ya samu majority support a wannan wuri. To daidai wannan gaban ne ba suke tunanin cewa fa shin me dogaran Ibrahim Traore da yake yi wa Turawan Yamma haka yake cin duniyarsa da tsinke a gaban su. Allah ya sa mu dace. Kada ku manta da application ɗin Hamdala Data yana nan a Play Store, za ku iya zuwa ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.
Subscribe my YouTube